Alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan Allah ina so ka yi nasiha ga jami'an ɗamara akan irin cin mutuncin da mutane suke fuskanta daga wajensu, musamman 'yan adaidaita sahu. To jami'an ɗamarar wa'anne? Akwai wanda na san ba da su kake ba. Galibi soja ina ruwansa da ɗan adaidaita sahu? Kuma jami'in tsaro ne shi ma na ɗamara. Sojan sama ina ruwansa da ɗan adaidaita sahu? Me gamin kifi da kaska? Sojan ruwa, hanyar jirgi daban ta mota daban, ina ruwansa da ɗan adaidaita sahu? Kuma cikin kalmar jami'an ɗamara 'yan karota ma suna ciki, kuma su suka fi kusa da 'yan adaidaita sahu. Da haka sai ka tantance mana waɗanne jami'an kake nufi. To kuma dai waɗanne ne wanda za mu fi zaton suna tare da 'yan adaidaita sahu, ko dai 'yan karota ne ko 'yan sanda? Waɗannan su ne ayyukansu yake na jama'a ne na yau da kullum, musamman jami'an 'yan sanda. Su kan abokan mutane ne, harkar su ta jama'a ce, kullum tare suke da su. To su kuma musamman 'yan karota, su kuma harkar su ta masu sufuri ce, mota ce, babur ne, babur mai kafa uku wanda shine a daidaita sahu ko napep, sun fi mu'amala da shi a cikin jami'an tsaro na sufuri na kan hanya. Sai kuma abokansu ko yayyansu su ne 'yan Road safety. To nasihar da za mu koma dai wane ne cikin waɗannan, mu sani cewa aikin da muke yi aiki ne na al'umma. Duk da ana biyan mu albashi, duk da an ba mu wata fawa akan mutane, to amma aiki ne wanda akwai hisabi a kansa. Za mu iya zuwa wuta da shi, kuma za mu iya zuwa aljanna da shi, kuma muna fatan ya zame mana silar zuwa aljannar. To amma fa dole sai mun yi mai kyau. Yadda ka ga liman a masallaci yana jan mutane sallah, ƙoƙari yake da shi da su duk a guda a shiga aljanna, kai ma akan titi haka kake. Kai ma da uniform ɗin karota haka ya kamata, kai ma da uniform ɗin ɗan sanda haka ya kamata, da dukkan wani mai uniform. Saboda Allah ya kasa rayuwa ce, ba zai yi mu tare a waje ɗaya ba. Shi yasa waɗansu sai a aje su a titi su kula mana da titi, waɗansu a kai su kasuwa. Da yawan 'yan kasuwa burinsu su zama 'yan boko, amma haka Allah bai yadda ba ya kai su kasuwa, saboda ya san akwai wata amana da yake so ya ba su a can. Da yawan 'yan boko a jami'a, profesoci, burinsu su zama 'yan kasuwa, amma Allah ya ƙi, ya aje su a jami'o'i don su riƙe masa wata amana su kula masa da al'umma a can. Da yawan limamai a masallatai sun so su zama 'yan sanda. Yanzu kamar ni ɗin nan, wallahi tun ina digirin farko ban taɓa tsammanin ba zan zama ɗan sanda ba, saboda manyan abokaina yanzu maganar da nake gaya muku, mate ɗina wanda na ɗan fi su kaɗan a karatu da wanda muke daidai da wanda suke ƙasa da ni, mafi yawancinsu limamai ne a barikin sojoji, limamai ne a barikin 'yan sanda. Yanzu limami na zone 1 sunansa Kabiru Abubakar, ɗakinmu ɗaya a Sudan, amma shi yanzu babban ɗan sanda ne, shine limami na command. Ina da jiniya na kuma dukkansu waɗannan abokaina ne, mun yi karatu tare da su kuma muna group discussion. Akwai abokina wanda kila wanda suka bi tafsirin abin nan, tafsirin Lagos na bana, akwai Kaftin Sunusi, ɗalibi ne, abokina ne, yana bayana kaɗan, mun yi zaman Sudan da shi. Shi yanzu kaftin ne a soja, kuma alaramma ne na Ƙur'ani. Akwai ina jin DPO ko na abin nan ne na ƙwalli yanzu, Mahi, yana ta kai ko, ɗalibi ne, abokina ne, tare muka karatu da shi, kuma ɗan sanda ne yanzu, kuma alaramma ne, ɗan musabaka Ƙur'ani ne ma. Akwai Kaftin Yakubu Shu'aibu, soja ne shi ma, tare muka karatu, yana bayana da kaɗan. To duk haka muka fito da nufin mu zo mu zama jami'an tsaro don mu ba da gudunmawa a ciki. To amma Allah bai ga dama ba, ni ya turo ni masallaci. Amma kullum a cikin tuntuɓar juna muke. Duk ranar da na je wani gari wa'azi, in suna garin sai sun kawo min ziyara, sai mun yi bita, sai sun gaya min waɗansu ci gaba da suke samu. Wanda ba na manta, akwai wata rana na je Bauchi, ɗaya daga cikinsu yana Bauchi a lokacin, ya kawo min ziyara Zaranda Hotel.
Muka daɗe muna hira, sai ke bani labarin irin shugabannin alheri na 'yan sanda waɗanda su suka samar ma da ɓangaren Islamic ko Religious Department a aikin 'yan sanda. DIG Uba Ringin, Allah ya ƙara masa lafiya, duk da ya bar aiki a lokacin. Aka gaya mun, to ni kuma masoyina ne, yana so na sosai. Shi ya ɗauki Hafizu Ringin aiki. Wani ɗan Ringin ne, tsohon ɗan sanda, har yanzu yana nan, ba ya tsufa ba. Wani lokaci yakan ziyarce mu ma haka. Wata rana kawai ina tafsira Triumph na gan shi a zaune, DIG Uba Ringin. Da na ji daɗin wannan yabo da aka yi masa, sai da na ɗauki waya na kira shi, na yi masa jinjina, na gode masa. Ya kuma bani brief, ya ce ai gwagwarmayan malam da muka sha kafin ai wannan abu kaza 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 kaza. To akwai mutane da yawa a ayyukan ɗamara suna neman aljannarsu, suna taimakon al'ummarsu, suna kare haƙƙin talakawa, haƙƙin raunana. To haka ya kamata dukkan ma'aikacin ɗamara ya zama. Bai kamata a ce dan ka samu wata dama akan mutane kuma ka cuce su ba. Kar ka ɗauka wannan cutar za ta tafi a banza. Shi yasa za ka ga cikin jami'an tsaro akwai wanda zai wanye da duniya lafiya. Inda a ce ana yin aikin har abada, wallahi fatanmu irin waɗannan su ta yi har abada. Yanzu irin su DIG Uba Ringin da ire-irensa, ba za mu so a ce sun bar gidan 'yan sanda ba, saboda alherin da suka daddasa a ciki. To amma ka'idar aikin haka ta gada, dole wani ka gada, kai ma dole a gaje ka. To kai ma ya kamata ka zame mana wani Uba Ringin, kai ma ka zama kaza, kai ma ka zama kaza. Wannan shine abin da ya kamata. Amma ba mutane su samu dama ta aikin tsaro kuma su fake da wannan damar, su ne cin kuɗin mutane ba gaira ba dalili, su ne tsorata al'umma a madadin su ba ta tsaro, su ne ɗungushe, su ne kaza, da su za a haɗa baki a yi muggan laifuka a madadin su ba da tsaro. To wannan bai dace ba, wannan cin amanar Allah ne. In Allah ya tashi kama ka, kamu bi zai ma. A duniya duk abin da zaka samu ba zai maka albarka ba. A tsiyace zaka lalace, a wulaƙance, ba kai mutunci ba, ba kai albarka ba. Ka yi ƙarewa irin su Tafa Balogun, ka zama IG a ƙasa, amma a ƙarshe a sa kuratan 'yan sanda su yi maka shegen duka su kakkarya ka. Duk da ka tara gona ta jib-jib ɗin, ba dai ƙarshen zulama ba kenan. Ana gidan gona na kaji, Tafa Balogun gidan gona ya na jib, jifa-jifan motoci ya tara ya gidan gona guda. Amma me a ƙarshe ya yi kaji a wulaƙance, a tsiyace, aka kakkarya shi, aka sa shi a ankwa, aka ɗaure shi. To kar ka yadda ka zama kayi ƙarkon kifi ka ƙare a ruwan zafi, bai kamata ba. Kuma abin da zai baka mamaki, a garinku, a yankinku, 'yan addininku kuma su kuke tsawwalawa. Me riba a cikin wannan? Ɗan Kano ne kai kuma kana cutar 'yan Kano, Bahaushe ne kai kuma kana cutar Hausawa, talaka ne kuma kana cutar 'yan uwanka talakawa. Me gari yawa? Wannan bai kamata ba gaskiya, ba burgewa bace ba. To galibi irin waɗannan jami'an tsaro, duk da namu ne, ba abin yarwa ba ne, muna fata Allah ya shirya mana da su. Amma rashin sa'a aka yi tun a farko irin su ba su dace su zama jami'an tsaro ba. Wasu su galibi wanda zaka ga suna uzura wa mutane, daman barayin kaji ne. Wallahi yan sholisho ne, barayin kaji, barayin akuyoyi. Aka yi rashin sa'a 'yan siyasa suka ɗebe su suka dankara mana su a aikin tsaro, wanda bai kamata ba. Kullum in na samu irin wannan dama ina faɗa ina nanatawa, ina faɗa ina nanatawa, ya kamata aikin tsaro sai an zaɓa an dirje ake bayarwa, ba gafalalle ake ba aikin tsaro ba. 'Yan siyasa, ku daina cin amanan mu. In an ba ku slot na aikin jami'an tsaro, ku rinka bawa 'yan jagaliyar ku. Aikin tsaro ba na ɗan jagaliya ba ne, ku bar shi shi ya taimako jagaliyanci in ba zai daina ba. Amma aikin tsaro na 'yan agaji ne. Kiristoci 'yan agajin coci suke ba aikin tsaro. Kiristoci matasan addini suke bawa aikin tsaro. Shi yasa zaka ga kullun kare musu manufofinsu suke yi da mutuntakarsu. Ɗan agajin da zai zo ya yi tsaron masallaci, ya yi tsaron takalma, ya yi tsaron babura, wannan shi ya kamata lokacin da za a ɗebi 'yan sanda a ɗebi irinsu. Kuma mu shaida ne a nan a Kano, wani sojan sama lokacin aikin haji, wani alhaji yadda kuɗinsa masu nauyi, wani sojan sama ya ɗauko kuɗin ya kawo, da aka bi tarihinsa sai aka ga ɗan agajin Izala ne. Kuma da wannan nake yabawa Darakta SS na yanzu, Magaji Bichi, Allah ya saka masa da alheri, wanda ni kaina an bani slot na sa 'yan agaji da yawa a wannan aiki. Ciki akwai 'yan agajinmu na Triumph, wanda wasu su kwanan nan ma za mu yi bikin su. To wannan nasiha tasu sun ji, dan mun samu ganawa da shi kuma muka gaya masa wannan, kuma duk lokacin da za su yi aiki suna ba mu irin wannan. To wannan shi ya kamata. Kiristoci zuwa ake a bawa fastocinsu, fasto fasto. Haka duk wani yaro da muka san ya cancanta kuma yana da irin wannan, da mun samu dama sai mu ce zo ka tafi ka wakilci al'ummarka. Inda waɗannan irinsu ne jami'an tsaro, da tuna aikin ta'addanci an gama shi. Ba za ka ba su kuɗi su cuci al'ummarsu ba, da kishi suka shiga aikin. Matasa ne sun san kansu, ba 'yan ƙwaya ba, ba ɓarayin kaji da abin nan. Amma ko ɓarayin kajin namu ne, ba hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Namu ne, muna addu'a Allah ya shirye mana da su. Amma za ka ga yaro an ɗauke shi an tura shi soja, ya je ya yi training, da ya fito sai ya dawo unguwa ya cire rigar, ya sako singileti, ya sako wando, ya sako takalmi, ya sako hula da gashin ɗawisu, sai a ɗauko shi a babur jancan ba salansa, shi yana tsakiya. Tsofaffin abokansa na shan wiwi sun ɗauko shi fa an shigo unguwa, sai a tafi hauren balagu, ko an ce an daina faɗa. Irin inda dai mafakan 'yan ƙwaya sai a je ana sha, da 'yan sanda sun taho sai a gan shi da hula, wai ma'ana ya samo lasisin shan ƙwaya. To dan Allah wannan ya kamata ya je maka jami'in tsaro? Bai kamata ba. Wanda zaka gan shi da daddare ya taso ga bindiga an bashi amma yana magagi ya cake, wannan ya kamata ya zama jami'in tsaro? Haka manyan mu ku ji tsoron Allah, kuma musamman 'yan siyasa. Dan yanzu kusan duk wani aiki da za a bayar a Najeriya 'yan siyasa ne a kan gaba, sai an rarraba an ba su. To irin waɗannan ayyukan ku san irin wanda ya kamata ku rinka turawa. Cin amanar Allah ce, cin amanar rayukan al'umma ce, cin amanar dukiyoyin al'umma ne, cin amanar tsaron al'umma ne ku rinka ba da irin waɗannan yaran. Akwai ayyukan da za ku iya ba su, ku ba su wasu ayyukan. Ba ga kamfaninnikan gina tituna ba, a ɗauke su a ayyukan gina titi mana. Ba gashi ana ta gada sama a Kano ba, sun da sun sha a jigarau, ba sai su je su ɗauki abin nan ba, kankara ba, shine daidai da su. Amma mutumin da zai ɗau bindiga kuma ya zama bai da hankali, mutumin da zai ɗau bindiga kuma ya zama yana cikin maye, mutumin da zai kai labarin sirri na 'yan ta'adda kuma ya zama ɗaya ne daga cikinsu, aka ga bai dace ba, wannan ba a yi daidai ba. Allah maɗaukin sarki.